بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana daga cikin maganganu na Imamu Ali alaihi salam, ya kasance yana cewa yana ankarar da mu, sannan kuma yana nusar da mu zuwa ga wani al'amari mai muhimmanci. Wannan al'amarin kuwa shine, za mu iya tambayan kanmu, yaya cikin mutum yake lalacewa? Ba cikin mutum ba wadda ake zuwa asibiti, a'a, batsinin mutum, ruhin mutum, zuciyar mutum, yaya ake yi yake lalacewa? Bi ma'ana, yanzu in mutum yana so ya kiyaye zuciyansa daga lalacewa, yaya zai yi? In mutum yana so ya kiyaye ruhinsa daga gurɓacewa, yaya zai yi? Sannan in mutum yana so ya kiyaye cikinsa daga lalacewa, yaya zai yi? A wani lokaci ne zuciya da ruhi cikin mutum, ma'anawiyat ɗin mutum yake samun matsala, yake lalacewa? Imam alaihi salam ya bayyana mana wannan hakika ɗin, inda yake cewa inda fasadil alaniya, yayin da zahirin mutum ya lalace, yayin da maganganun mutum suka fita akan seti. Bi ma'ana, ya zama da cewa mutum yana magana ba tare da yana lura da cewa abun da yake faɗa halal ne ko haram ba. Mutum yana magana baya lura da cewa wannan abun da yake faɗan a musulunce ya halatta ya zama yana faɗansa ko bai halatta ba. Ta yadda zaka ga wasu mutanen, ma'al asaf, hankalinsa a kwance zai riƙa maganganun da bai dace ya zama na cewa wani yana jin su daga bakinsa ba, amma ko a ina ya samu zai yi su. Kaga wannan zahirinsa ya fara lalacewa. Wasu kuma zaka ga cewa ayyukan da bai dace a ce sun bayyana daga gare su ba, sai kaga cewa suna bayyanarwa. Wannan kuwa zaka ga cewa yana da tasirin gaske sosai. Shi ya sa ma Allah madaukakin sarki ya saukar mana da wannan addini na musulunci ne, ba wai addini ne na mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku ba, a'a, addini ne da yake da komai da komai. Ta yaya wannan maganan da nake faɗa ɗin ko kuma nake karantawa daga Imamu Ali alaihi salam, in ya zama na cewa ta ina za a iya kiyaye wannan magana ɗin, inda yake cewa yayin lalacewan zahirin mutum, yayin da zahirin mutum ya lalace, sai yake cewa tafsudul asarira, tafsudul sarira, yayin da zahirin mutum ya lalace, to cikin mutum shi ma zai lalace. Bi ma'ana, inda fasadil alaniya, yayin da zahirin mutum ya lalace, ya gurɓace, zuciyansa ta lalace, ta gurɓace, sai yake cewa tafsudu sarira, a lokacin ne, a wannan lokacin ne zuciyansa take lalacewa. Yayin da zahirin mutum ya lalace, to a lokacin zuciyansa ma za ta lalace. Yayin da wajen mutum ya lalace, to a lokacin ruhinsa zai gurɓace. Yayin da zahirin mutum ya lalace, a lokacin cikinsa, ma'anawiyat ɗinsa za su lalace. To wannan shine abun da Imam yake gaya mana. Wannan magana mai Imam yake so ya gaya mana anan? Yana so ya ce mana duk lokacin da kake so ka kiyaye zuciyanka, ruhinka daga gurɓacewa, to abun da ya hau kanka shine ka yi ƙoƙari ka kiyaye zahirinka. Zahirin nan kuma da dukkan ɓangarorinta, da dukkan ma'anawiyat ɗinta. Ka kiyaye bakinka daga furta haramun ko aikata haramun. Ka kiyaye hancinka daga shaƙan haramun. Wani zai ce akwai wani abun shi da mutum zai shaƙa haramun ne? Akwai abubuwan da mutum in ya shaƙa zai sa shi maye misali, kaga wannan haramun ne, ya fidda shi daga cikin hayyacinsa, haramun ne jai. Ko kuma mutum ya shaƙi abun da zai cutar da shi, shi ma haramun ne wannan. To kaga mutum ya kiyaye. Sannan ka kiyaye hannunka daga taɓawa ko ɗaukan abun haramun, zahirinka kenan. Sannan dukkan gaɓoɓinka, ka kiyaye al'auranka daga aikata haramun, ka kiyaye idonka daga kallon haramun. To ire-iren waɗannan abubuwa na zahiri, ka kiyaye gabanka daga aikata haramun. To in ka kiyaye waɗannan, ya zama na cewa baka aikata waɗannan, baka bayyana, baka bar zahirinka ya cakuɗu da waɗannan abubuwan ba, to tabbas kana komawa cikinka, zuciyanka, ruhinka, za ka same shi fes-fes, yana wanke. Saboda mene? Yaushe ruhi yake lalacewa, yaushe zuciya take ɓaci, ta lalace, ta bushe, ta ƙeƙashe? Lokacin da zahirin mutum ya lalace. Wannan kuma za mu iya ganin cewa duk lokacin da mutum ya saba yin aikin da ba daidai ba, yana bayyanawa a hankali, tun yana jin cewa zuciyarsa tana zarginsa, tana hana shi bayyanawa ɗin, har ya kai matakin da yanzu Ya saba yi a aikace, ya saba aikata wannan aikin a fili, to sai ya zama na cewa zuciyarsa yanzu ta ƙeƙashe, sai ya zama yanzu baya jin komai ma in ya aikata, baya jin komai in ya aikata. To wannan zuciyarsa me yasa ta lalace? Saboda zahirinsa ya lalace. Don haka duk wanda yake so ya kiyaye baɗininsa, zuciyansa da ruhinsa kar su lalace, to ya yi ƙoƙari ya kiyaye zahirinsa. In ka kiyaye zahiri, to baɗininka, ruhinka, zuciyanka za su zauna lafiya. In kuma ka lalata zahirinka, to zuciyanka da ruhinka za su lalace. Wannan kuma abin da nake so in ce a nan shine, shi yasa addinin Musulunci yake la'akari, yake lura da zahiri. Kuma shi yasa ma a Musulunci ana hukunci ne da zahiri, batini na Allah maɗaukakin sarki ne. Ba zai yi ka cewa mutum maƙaryaci ko ka jefe shi da wata sifa ba, alhali kuma a zahiri ba haka yake ba, bai bayyana maka a zahiri hakan ba ne. Wannan na farko kenan. Sannan kuma shi yasa za mu ga cewa addinin Musulunci yana muhimmantar da abun da ya shafi koda tunda za mu ga a cikin inda muke rayuwa a ƙasashenmu, za mu ga akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmai ba, akwai bambance-bambancen addini, akwai bambance-bambancen mazhaba. To wannan don haka dole Musulunci yana da buƙatan ya zama da cewa yana saman komai, ta yadda mene mu a Musulunci zahiri abu ne mai muhimmanci. Shi yasa za mu ga duk lokacin da aka saba bayyana alfasha, to sai zama alfashan yana yaɗuwa. Shi yasa a wannan zamani za mu ga da yake an samu wasu hanyoyi da ake yada alfasha a kowane irin yanayi, zaka ga kafafen sada zumunta cike suke. To shi yasa kaga alfashan ya yaɗu yayi yawa. Amma da zaka koma baya lokacin da wannan abun bai yaɗu ba, zaka ga cewa akwai sauƙi sosan gaske, ɗaiɗaiku ne zaka ga za aka ga suna faɗawa zuwa ga irin waɗannan abubuwa na alfasha. Amma yanzu fa da yake ba a kiyaye zahiri ba, zahiri ya lalace, to sai ka ga baɗinin al'umma ma ya lalace. Don haka shi yasa hukuma ta Musulunci tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa za mu duba, in muka duba ƙasashen da suke da shari'an Musulunci, irin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, za ka ga cewa ba za a ce ma a'a ba a sabo a Iran ba, a'a, amma dai ana hana bayyana sabo, tunda akwai waɗanda ba musulmai ba, wasu abubuwan da su suke yi mu a wurin mu sabo ne, haramun ne. To amma za a ce to ba a ce kar ka yi ba, amma dai kar ka bayyana shi. Don haka in za ka je, ka je gidanka ka yi, ko ka shiga wani wurin da za ka yi ka je ka yi, amma dai ba ka fito ya zama na cewa kana yada alfasha ba, ta yadda in ka lalata zahirin mutane, to zukatansu ma gaba ɗaya sai su lalace. Muna fata Allah madaukakin sarki mu ma ya azarta mu da daula ta Musulunci wadda za ta kiyaye zahirin al'umma daga lalacewa har ya zama na cewa zukatansu sun zauna lafiya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.